Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri. A yau zan muku bayani akan yadda za ka buɗe kowanne irin hoto da aka sa wa security ko bidiyo da aka sa wa security. So abu na farko da za ka yi shine za ka shiga wurin gallery ɗinka, wato ka ga yadda abin yake. So kun ga yanzu yadda gallery mu ya buɗe, ma'ana da akwai security a kai. So in ka sa security nan zai buɗe, amma kuma mu ba mu san security wannan gallery ɗin namu ba. To don haka kun ga komai namu, bidiyoyinmu da komai a rarrafe suke. In ka zo ka wurin bidiyo player ɗinka, nan ma in ka zo za ka ga security. Don haka in ka shiga bidiyo na wayarka cikin can memory ka, misali ka san wannan security ko ba a rufe yake ba. So in ka shiga sai ka duba misali haka. To in ka buɗe hoto zai nuna maka sai ka sa password ɗin nan ko? Tunda gallery mu da akwai password. To don haka ba zai buɗe maka shi ba. So don haka sai ka dawo baya. So kamar yadda kuke gani haka, mafi yawanci mutane ba sa sawa kowanne application security. A shiga Chrome ɗinka. Misali ga shi nan Chrome ɗinmu ta buɗe. To in ta buɗe farko ta kawo maka nan wurin, sai ka zo sai ka rubuta, sai ka yi new tab kai. In ka yi new tab sai ta kawo maka nan. Yauwa, sai ka rubuta SD, au sorry, sai ka rubuta file wannan dot ɗin, sannan sai ka yi slash slash ɗin nan guda uku. Bayan ka yi su sai ka rubuta SD card, SD card. Bayan ka rubuta sai ka danna search go. So in ka danna search go, gashi nan ta buɗe mana abin nan file ɗinmu na kan wayarmu. To don haka sai mu zo mu gashi nan duk file ɗin da suke kan wayarmu, memory mu, wato gasu nan sun buɗe mana a nan. So don haka a yanzu nan da kuke gani za ka iya shiga kowanne application a kowanne hoto da yake cikin kowace folder a cikin nan wuri ka buɗe shi. So misali za mu buɗe hotonmu a nan, ba mu ga wanne a wuri za mu shiga, sai mu buɗe wani hoton ku gani yadda abin yake. Za mu duba wani hoton, wurin hotuna nake dubawa. Yauwa, yau ba mu shiga PicsArt ɗin nan. So muka shigo PicsArt, ga nan hotunan da muka yi editing a ciki. Ok, ba babu ma kai a nan. Yau ba mu shiga pictures. So ga mu nan a pictures, ga hotuna da yawa a cikin pictures. Ga su nan kowanne a ƙarshen su zaka ga an sa P R J P G. Duk wanda ka ga a ƙarshen sa an sa .jpg to hoto ne, ko PNG ko abin da ya shafi wannan, to duka hotuna ne. To zaka iya buɗewa sai ka gani. Duk wanda kai double clicking a kansa to zai buɗe maka. Kun ga wannan logon mu ne, ainihin wancan logon mu na Arewa Tech. To duk wanda ka buɗa zaka ga abubuwan da suke ciki ba tare da ya nuna maka sai ka sa security ba. So kun gani duka hotuna ne nan. Duk wanda mutum ya sa security ma za ka iya buɗe shi ta nan ba tare da ka abun nan ɗin, ba tare da ka nemi wani abu nasa ba. So insha Allahu yanda za ka buɗe kowanne security kenan, a yanda za ka buɗe kowanne file da aka sa security kenan. Haka bidiyo ma, in videos ne za ka iya shiga wurin videos duk ka duba ka ga yanda abin yake, kuma duk za su buɗe maka ta nan ɗin. So don haka ga nan yanda za ka duba duk wani bidiyo da aka sa security ko hoton da aka sa security ta cikin shi wannan wuri shine. Duk hanya ce. Yawa wannan kuma shine logon mu na yanzu wanda muke amfani da shi, kun gan shi ko? So Arewa Tech. So ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan aji na Arewa Tech na YouTube.
Domin kawo muku shirye-shirye da suka shafi fasaha irin waɗannan abubuwa. So insha Allahu a darasi na gaba kuma za mu yi ƙoƙarin kawo muku yanda za a yi wasu abubuwan. Sakamakon muna shirin shiga shi watan azumi, so insha Allahu mun shirya muku shirye-shirye ya masu dama waɗanda suka shafi.